Sojojin Amurka za su ƙaƙaba shingen soji a tekun Oman da tekun Larabawa. An samu jinkirin sakamakon zaɓen Peru bayan an baiwa dubban masu kaɗa kuri'a ƙarin kwana guda. Papa Roma Leo na 14 ya kai ziyara irin ta farko a tarihi ƙasa Algeria mai rinjayen musulmi. Sojojin ƙasar Amurka sun sanar da cewa za su ƙaƙaba wani shingen soji a wato a yankin tekun Oman da kuma tekun Larabawa a gabashin mashigin Hormuz. A wata sanarwa da rundunar sojin Amurka ta aikewa da masu jiragen ruwa wadda kamfanin dillancin labaran Reuters ya rawaito, an ce dokar za ta shafi dukkan jiragen ruwa ba tare da la'akari da tutarsu ba. Sanarwar ta ce shingen zai fara aiki daga ƙarfe 2 na agogon GMT a yau Litinin. Haka kuma ta gargaɗi cewa duk wani jirgin ruwa da ya shigo ko ya fita daga yankin da aka kakaba shingen ba tare da izini ba zai iya fuskantar dakatarwa ko kuma karkatar da hanya ko kuma kama shi gaba ɗaya. Sai dai sanarwar ta kara da cewa shingen ba zai hana zirga-zirgar jiragen ruwa masu zaman kansu wanda ke wucewa ta mashigin Hormuz zuwa wasu wuraren da ba mallakin Iran ba. Papa Roma Leo na 14 ya isa ƙasar Algeria a yau a wata muhimmiyar ziyara irin ta farko wanda wani Papa Roma ke kaiwa ƙasa mai rinjayen musulmi. Ziyarar na cikin rangadin ƙasashe huɗu na nahiyar Afirka, kuma ana sa ran za ta ɗauki kwanaki 2 a Algeria, inda zai ziyarci muhimman wuraren ibada da suka hada da babban masallacin Algiers da kuma majami'ar Notre Dame d'Afrique. A jawabin da ya gabatar bayan isowarsa, Papa Roman ya soki take dokokin ƙasa da ƙasa tare da abin da ya kira halayen mulkin mallaka na zamani, yana mai cewa hakan na ƙara janwo taɓarɓarewar zaman lafiya a duniya. Ya kuma buƙaci shugabanni su gina al'ummar su bisa adalci da haɗin kai, yana mai jaddada cewa hakan ya zama dole a wannan lokaci da ake fama da rikice-rikice. Ziyarar na zuwa ne bayan suka da ya fuskanta daga shugaban Amurka Donald Trump, yayin da ake sa ran saƙon zaman lafiya zai kasance jigon tafiyar tasa. 'Yan bindiga masu ikirarin jihadi sun kai hari kan sansanin soji a kusa da iyakar arewa maso gabashin Najeriya da ƙasar Chadi, inda suka kashe kwamandan sansanin da wasu sojoji guda shida a daren Lahadi, a cewar majiyoyin sojin. Majiyoyin sun ce mayaƙan Boko Haram da wata ƙungiyar da ta balle daga gare su su ne suka kai harin kwanaki kaɗan bayan wasu hare-hare da aka kai kan sansanin soji a sassan jihar Borno. An ce sojojin da suka mutu sun hada da kwamandan sansanin, yayin da wasu guda shida suka rasa rayukansu bayan motar su ta taka bam yayin da suke kan hanyar su ta kai ɗauki. Sai dai a yayin musayar wuta akalla mayaka 12 sun mutu a harin da aka kai sansanin bataliya ta 242 a Monguno. Hare-haren 'yan ta'adda sun daɗe suna addabar arewa maso gabashin Najeriya tsawon shekaru 17, inda suka kashe dubban mutane tare da raba sama da miliyan 2 da muhallansu duk da matakan da gwamnati ke ɗauka. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Masu kada kuri'a a ƙasar Peru za su jira akalla zuwa ranar Litinin domin jin sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar Lahadi, bayan da aka samu tangarɗa a shirye-shiryen zaɓen wanda ya hana dubban mutane a cikin gida da ƙasashen waje kaɗa ƙuri'a. Hukumomin zaɓe sun sanar da ƙarin lokaci ga sama da mutane 52,000 a birnin Lima domin su kaɗa ƙuri'a tare da waɗanda ke zaune a ƙasashen waje, ciki har da Orlando da kuma Patterson. A ƙasar Peru, doka ta tilastawa duk mai shekaru tsakanin 18 zuwa 70 kaɗa ƙuri'a, kuma duk wanda ya gaza zai fuskanci tarar kuɗi. Mutane 35 ke takarar shugabancin ƙasar, ciki har da tsohuwar minista 'yar wasan barkwanci, a wani zaɓe da ke zuwa a daidai lokacin da ake fama da ƙaruwar laifuka da cin hanci da rashawa. Wannan lamari ya janwo rashin gamsuwa a tsakanin jama'a, inda da dama ke ganin 'yan takarar ba su da gaskiya ko kuma ƙwarewar shugabanci. Wato amma ana sa ran a sake zaɓen a watan Yuni saboda yawan 'yan takara da kuma rabuwar kawunan masu zaɓe. To iyakacin abin da ya sawaka kenan, Abdulrahim, gare ka.
To a gaida Khadija Ahmad Rufa'i da ta fassara ta kuma gabatar da zagayen farko na cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a harkokin za a ji abin da masana ke cewa kan sunayen da gwamnatin Najeriya ta ayyana a matsayin waɗanda take zargi suna tallafawa ayyukan ta'addanci. Muna tafi da shirin labarin wasanni da kuma mutum da duniyarsa, sai wasiƙunku. Amma yanzu za mu fara ne da batun tsaro daga arewa maso gabashin tarayyar Najeriya, inda bayan wani mummunan harin sojojin saman Najeriya ya halaka gwamman fararen hula bisa kuskure a kan iyakar Borno da Yobe.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na dasa ayar tambaya akan abin da suka kira wuce gona da iri. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin jihar Borno ta kare jami'an tsaro da cewa harin ya faru ne a tungar 'yan ta'adda bisa bayanan sirri. Daga Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno, ga ƙarin bayanin da wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana.
Wannan hari da jiragen yaƙi suka kai kasuwar Jilli da ke kan iyakokin jihohin Borno da Yobe shine karo na 13 da ake zargin irin wannan kuskure ya faru, abinda ke ƙara jefa tambayoyi kan ingancin dabarun sojoji da kuma hanyoyin tantance bayanan sirri kafin kai hare-hare. Wasu ƙungiyoyin fararen hula da ƙungiyoyin kare haƙƙin bani Adama sun nuna damuwa kan yawaitar irin waɗannan hare-hare da sojojin Najeriya ke kaiwa kan fararen hula, da ke ganin duk da cewa sojojin na ƙoƙarin yaƙi da Boko Haram ne, wajibi ne a ƙara inganta hanyoyin tantance fararen hula da 'yan ta'adda domin kaucewa asarar rayukan fararen hular. Ambasada Hafizu Aminu Ɗaiba ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin fararen hula ne a Najeriya.
An yi na ɗaya kuskure, an yi na biyu kuskure, an yi na uku kuskure. Wannan shine na 13 da aka zuba wa fararen hula ruwan wuta ba su ji ba ba su gani ba. 'Yan Najeriya ba su samu hutu a wajen 'yan ta'adda ba, ba su samu hutu a wajen jami'an tsaro ba. To wace inuwa ce ta rage wa fararen hula da za su iya zama su huta? A gaskiyar lamari akwai damuwa mafi girma.
Gwamnatin jihar Borno dai ta ce ta rufe wannan kasuwa shekaru 5 da suka shuɗe, inda na tambayi Malam Dauda Iliya, mai magana da yawun gwamnan jihar, kan matakan da aka ɗauka tun daga wancan lokacin, sai ya ce.
Duk wasu garuruwan da gwamnati ta san da zamansu ta tsugunar da jama'a, to dole akwai kasuwa wancan wurin, kuma gwamnati ta san da zaman kasuwan, jami'an tsaro sun san da zaman kasuwan, kuma za ci gaba da hada-hada a wancan kasuwan. Amma abin da muke so mu jaddada nan shine wancan kasuwan an kulle, kuma akwai kasuwanni daban-daban, ba ɗaya ba ba biyu ba, a wancan yankin wanda jama'a suna gudanar da harkokinsu, jami'an tsaro suna can, al'umma suna can, gwamnati tana can, ta san da zaman wayannan kasuwanni.
Masana tsaro kamar Air Commodore Ahmad Tijjani Baba Gamawa mai ritaya na ganin matuƙar ana son magance irin waɗannan kurakurai, sai al'umma sun taimaka wa jami'an tsaro.
Abin da muke so mutane su gane shine dole ne fa a tsaya a haɗa kai, a tafi tare, a tsira tare. Dole su ma mutanen da suke zaune a wayannan wurare dole su ba da gudumawa na bayanai da ba a sai akan abubuwan da suke faruwa domin a kaucewa wannan abubuwa da suke faruwa. Amma a zahirin gaskiya abubuwan da suka faru ba na daɗi ba ne.
Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa jami'an tsaro sun samu bayanan sirri tun kafin wani mummunan hari da ya auku a garin Benisheikh, to amma ba iya ɗaukar matakai da suka kamata ba.
Credible intelligence was received that this madmen.
Ya ce an samu sahihan bayanai na sirri kan cewa waɗannan mayaka za su kawo hari zuwa wannan sansani kwanaki 3 kafin a kawo harin. Amma ban san yaya aka yi har aka kai harin ba tare da ɗaukar matakai da suka kamata ba. Ko da yake wannan ba lokaci ne na ɗora laifi kan wani ba, amma ina ganin akwai buƙatar sake fasalin tsarin tsaro da ake amfani da shi a yanzu. Masana tsaro da al'umma na nuna damuwa kan zargin gazawa wajen amfani da bayanan sirri, lamarin da ke haifar da tambayoyi kan matakan tsaro, inda hukumomi ke cewa suna duba lamarin tare da alkawarin gyarawa a nan gaba. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To har yanzu muna tarayyar ta Najeriya, inda ake ci gaba da martani akan ayyana sunayen mutane fiye da 48 da kamfanoni 12 waɗanda gwamnatin ƙasar ke zargi da ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci. An dai ɗau tsawon lokaci ana kai komo akan bayyana sunayen waɗanda ake zargi da famfawa ƙungiyoyin tada ƙayar bayan kuɗaɗe a Najeriya. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Bayan daɗewa ana matsin lamba akan gwamnatin Najeriya ne ta ɗauki wannan mataki, inda ta yi tonon silili na sunayen mutanen da take zargi suna ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a ƙasar ta fannin samar da kuɗaɗen gudanarwa. Jerin sunayen mutanen da in an haɗa da waɗanda ake da su a baya sun zarta 100 da kamfanoni 12. Aiki ne da aka yi bisa dokar yaƙi da ayyukan ta'addanci ta Najeriya ta halatta hakan. To sai dai babu wasu fitattun mutane a jerin sunayen in banda Malam Tukur Mamu da yake tsare kuma ya ɗaukaka ƙara, da kuma Simon Ekpa na ƙungiyar 'yan aware ta IPOB.
Mafi yawan mutanen 'ya'yan ƙungiyoyin 'yan ta'adda ne da ake tsare da su a cikin ƙasar. Dr. Kabir Adamu, shugaban cibiyar Beacon da ke sarrafa bayanan sirri, ya bayyana fahimtarsa.
Na farko, dukkan wani ɓangarori na gwamnati kusan wajibi ne yanzu su daina alaƙa da duk wanda sunansa ya shiga cikin wannan tsarin. In account suke da shi, a rufe account ɗin. Duk wata kadara ma da suke da shi, hukuma tana iya anshewa saboda wannan tuhumarsu da ake yi din. Binciken yana iya kaiwa ga duk wani wanda yake da alaka da wayannan kamfanukan, shi ma a tuhume shi da cewa yana da laifi ko na ɗaukar nauyin ta'addanci ko wani abu wanda yake da ya saba ma tare da tanadin shi wannan dokar na hana yaduwar ta'addanci.
Kaiwa ga bayyana sunayen mutanen muhimmin ci gaba ne da gwamnatin Najeriya ta yi a ƙoƙarinta na toshe kafar da masu ayyukan ta'addanci ke samun kuɗaɗen gudanarwa, musamman bayyana su a fili inda a yanzu jama'a suka san su. To amma wanda tasiri wannan zai yi musamman a fannin hukunta su, sanin cewa an bayyana sunayensu a yanzu? Honorable Ibrahim Bello Rigacikun tsohon alkali ne a tarayyar Najeriya.
To ba wai bayyana sunan ba ne, ai kama shi za a yi, sai a kai su gaban alkali ya musu shari'a. Duk wanda sunansa ya bayyana ko sunan kamfanin ne ya bayyana, tunda ba aljanu ba ne, to sai a kama su, a tuhume su, a kai su gaban alkali, alkali ya musu shari'a. In an samu laifi a hukunta su, shine idan zai sa wani ma ba zai yi ba. Amma da abin da ake yi nan tsawon shekarun nan, a ce an san masu wani abu ba a bincike su ba a bayyana su ba, to babu shakka da abin da ake nan ba za a taɓa samun maganin wannan al'amari ba.
Sanin cewa Najeriya ta daɗe tana alkawarin bayyana sunayen waɗanda ke ɗaukan nauyin ayyukan ta'addanci domin shawo kan matsalar. Ko akwai alamun a yanzu an kama hanyar yin hakan? Domin akwai sauran hanyoyi birjik da manazarta suka bayyana cewa ana ɗaukan nauyin ayyukan ta'addanci, musamman haƙar ma'adanai da sauran hanyoyi a cikin ƙasar.
Ɗaukan nauyin ta'addanci ba wai daga kuɗaɗe ba ne irin wanda jama'a za su bayar. Akwai satan jama'a don karɓar kuɗin fansa, akwai ma'adinai, akwai haraji da suke karɓa da dai gasu nan gasu nan.
Ƙwararru na bayyana cewa daƙile hanyar samun kuɗaɗe da ake ɗaukan nauyin ayyukan ta'addanci muhimmi ne, middin Najeriya na son shawo kan matsalar da ta zama ƙadangaren bakin tulu ga ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To nan gaba kaɗan za mu je birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar domin jin inda aka kwana akan wani batu da ke ɗaukar hankali irin wannan na ɗaukar nauyin ta'addanci. To madalla, za mu je can yankin Gabas ta Tsakiya domin jin halin da ake ciki yayin da tattaunawar sulhu tsakanin Iran da Amurka ya gaza cimma matsaya. Amma kamin nan bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin ƙasar ta ɗauki wani sabon mataki akan wasu tsoffin jami'an tsohuwar gwamnatin Muhammad Bazoum na haramta musu ma'amala da tsoffin jaka wato da ofisoshin jakadancin ƙasar da ke waje, bisa zarginsu da cin amanar ƙasa, ciki har da tallafawa ayyukan ta'addanci. A cikin waɗanda wannan mataki ya fara shafa dai har da tsohon firayim ministan ƙasar, wato Ouhoumoudou Mahamadou. Wakilin Yamai Salisu Bukari ya aiko mana da wannan rahoton.
Madan Bakwai Aminata Burema, wadda tsohuwar minista ce a lokacin hambararren gwamnatin Muhammadu Bazoum, sunanta ne na farko kan wannan takarda, inda ake zarginta da samar da bayanai da kuma yada su don kawo cikas ga zaman lafiyar Jamhuriyar Nijar da kuma bata suna da cin zarafi mai tsanani ta hanyar sadarwa ta yanar gizo ga magabata. Sai suna na biyu kan takardar shine na Jiboy Hayya, wani ɗan ƙasar ta Nijar da shi kuma ake zarginsa da aikata manyan laifuka na ta'addanci da kuma goyon bayan ta'addanci, wanda a halin yanzu yana gudun hijira ne a ƙasashen waje nesa da ƙasar ta Nijar. Sai suna na uku na tsohon Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou, wanda shi ma ke fuskantar manyan tuhume-tuhume na cin amanar ƙasa da kuma makirci ga tsaron ƙasa, inda dukkaninsu aka saka musu takunkumi na ƙasa da ƙasa. Dr. Ato na Maiwa mai sharhi ne kan harkokin shari'a a Jamhuriyar ta Nijar ya dubi matakin a fannin doka.
A ƙa'idance wannan matakai suna da tushe. Sai dai akwai abu na gaba, shine yadda za a hannanta wa'annan mutane ga kotu. Domin kotu ta yi bincike bisa ga laihin da ake zargin su da shi. In laihin ya tabbata, kenan matakan da gwamnati ta ɗauka sun tabbata, kuma dukiyar da gare su za ta kasance dukiyar ƙasa. In kuma laihin bai tabbata ba, sai a maida su cikin haƙƙinsu. Amma ita gwamnati tana bisa ga 'yancinta na ta ɗauki matakan Da ta ɗauka saboda ta hana mummunan laifuka a lokacin da ake yin su.
Ƙasar ta Nijar yana ci gaba da ƙarfafa tsarinta na shari'a a game da karuwar matsaloli na rashin tsaro don fuskantar waɗanda ake ganin suna da hannu cikin lamarin a ciki da wajen ƙasar, inda hukumomi ke ci gaba da sa ido kan dukkanin waɗanda ake ganin suna barazana ga mutuncin ƙasar ta Nijar a daidai lokacin da ake neman hanyoyin magance matsaloli na tsaro. Da yake magana, ɗan fafutuka Umaru Kante, mai sharhi kan harkokin ƙasar ta Nijar ta yanar gizo, na ganin cewa ya kyautu fa a samu canjin lamurra.
To lalle ba shakka ita irin wannan takarda idan mutum ya samu kanshi a cikinta ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba gare shi ba ko gare mu mu da abin kallo ne muka yi muka karanta. Duk abin da za mu yi tunani mu bisa mu a gare mu abu ne na sulhunta mutane don saboda ƙasa ta zamanto ɗaya, don saboda mu taru gaba ɗayan mu mu ceci ƙasar wannan mu hudda ta daga cikin halin da ya kamata. Amma ina gani ya kamata a ce ko daga wani kowane ɓangare kowa ya sa ma zuciyar shi ruwan sanyi don saboda gaba ɗayan mu ya zamanto a ce mun ceci ƙasar wannan.
Abin jira gani dai shine tasirin da hakan zai yi wajen sanyaya gwiwar masu adawar gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da ake zargin suna ƙasashen waje suna kuma tabkata asa ko zagon ƙasa tare da kula-kula ga gwamnati da ma ƙasar ta Nijar, musamman ma dangane da yadda ake fama da matsaloli na tsaro. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu sai yankin Gabas ta Tsakiya, inda a wani mataki da ke ƙara mai da hannun agogo baya a yunkurin da ake na kawo ƙarshen yaƙin Iran da ƙawancen Amurka da Isra'ila, Washington ta sanar da kakaba takunkumi a mashigin ruwan Hormuz idan inda Iran ke ikirarin iko da mallakinsa, lamarin da Iran ɗin ta sha alwashin ƙalubalantarsa bakin rai bakin fama. Wakilinmu Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da wannan rahoton daga birnin Alkahiran Masar.
Bayan da aka tashi baram-baram daga zaman tattaunawar keke da keke tsakanin tagogin ƙasashen na Amurka da Iran a birnin Islamabad na ƙasar Pakistan a ƙarshen mako, shugaban na Amurka Donald Trump ya sha alwashin ƙwace iko da ilahirin ƙasar ta Iran da ma tankwarata tamkar yadda yake ikirarin yayi wa ƙasar Venezuela, yadda ya fara da ƙaƙaba takunkumin shige da fice a mashigin Hormuz da ƙasar ta Iran ke ci gaba da yin iko da shi, ta hanyar barin jiragen da ta ce ba sa barazana ga tsaronta su shige bayan sun biya ta kuɗin fito, da kuma haramta wa jiragen Amurka da Isra'ila da ma ƙawayensu ratsawa ta mashigin. Tun da farko dai rundunar sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya ta sanar da cewa wasu jiragen yaƙin ta biyu sun fara aikin share nakiyoyin da Iran ɗin ta daddasa a hanyar mashigin don ba wa dakarun na Amurka damar kafa sansaninsu a kansa, ikirarin da ƙasar ta Iran ta musanta. Yadda rundunar ruwan Iran ɗin ta wallafa wasu hotunan bidiyo da ke nuna jiragen Amurka na juyawa suna komawa bayan da dakarun ruwan ƙasar ta Iran suka yi barazanar tarwatsa su muddin suka nemi ratsa mashigin ba tare da izini ba.
This is Sepah Navy. Last warning, last warning, last warning.
I'm ready to open fire on them without any warning.
Masana lamuran tsaron teku irin su Admiral James Stavridis, tsohon jami'in rundunar sojin Amurka mai ritaya, ya faɗa wa tashar talabijin ɗin CNN cewa
This is a big task and it's a big gamble.
Ya ce wannan wani gagarumin aiki ne kuma wata babbar kasada ce da zai yi matuƙar wuya Amurka ta iya aiwatar da ita ba tare da ta ƙara dagula lamuran tsaron yankin da ƙara jawo matsalar tattalin arziki a duniya ba, domin zai yi wuya ta iya daƙile jerin hare-haren mayaƙan sunkuru da za su ɓalla a yankin idan har ma Amurkan ta yi nasarar mamaye shi baki ɗaya. Haka zalika, wasu masharhanta sun yi amannar cewa ƙasar China da ke kan gaba wajen yi wa ƙasar ta Iran cinikin man fetur ɗinta da ma yin ciniki ga sauran ƙasashen yankin Gulf za ta yi iyayenta a ɓoye da ma a sarari don ganin mashigin na Hormuz bai koma ƙarƙashin iko da kulawar Amurka ba. Zaɓi mafi sauƙi da ya rage wa ƙasar ta Amurka dai a yanzu, kamar yadda Dr. Ibrahim Furaihat, ƙwararre kan dabarun raba gardama, ke cewa, shine komawa kan teburin shawara da ƙasar ta Iran.
في عالم التفاوض الجلسة الأولى.
Ya ce zaman farko a duk irin wannan tattaunawar na neman sanin makama ce, ba ta ƙoƙarin cimma yarjejeniya ba. Don haka abin da ya fi dacewa ga dukkanin ɓangarorin shine yi wa juna sassauci a zagayen da ke tafe.